Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad.
Kashi na 10.
Rumaisa bata bata amsa ba, wayarta da ke gefe ta ɗauki ruri. Kallanta ta kai kan wayar, yayin da ita ma dakta ta kai kallanta kan wayar. Habibi shine abin da ya fito akan screen ɗin wayar. Kawar da kai gefe Ruma ta yi kamar bata ga kiran ba. Daktan ta yi murmushi ta ce, ki ɗauki wayar ki mana, babu damuwa. Ɗaukar wayar Rumaisa ta yi amma bata ɗaga ba. Ta barta a hannunta tana ɗan wasa da ita har ta yanke. Ajiye wayar ta a gefe ta dubi dakta ɗin. Da kallon mamaki dakta ɗin ta bi ta ce, me yasa baki picking ba? Ba ki a tunanin yana son sanin yanayin jikinki ne da na bebinsa? Ƙasa Rumaisa ta yi da kanta a hankali ta furta, call ɗin ya yanke ne. Dakta bata ƙara cewa komai ba. Ta taɓe baki ta ci gaba da abin da ya kawo ta. Rumaisa ta ci gaba da kallon daktan tana observing yanayinta. Dakta jikinta ya bata Rumaisa ita take kallo. Da haka ta kai kallonta kan Rumaisa. Ido huɗu suka yi. Da sauri Rumaisa ta kai da kanta gefe. Dakta ta ci gaba da aikinta. Rumaisa ta ƙara dawo da kallonta kan dakta. A karo na uku kenan da dakta ta kama Rumaisa tana kallonta. Taɓe baki ta gama abin da take yi ta fice, saboda kallon da Rumaisan take yi mata ya fara damunta. Kuma dama ba kasafai take son kallo ba. Kwanciya Ruma ta rufe kanta. Momi da ta lura da yanayin Ruman ta ce, lafiya dai ko Rumaisa? Rumaisa ta ce babu komai, ta faɗa a taƙaice don ba ta son jan maganar. Momi ta ce, ko kin san dakta ɗin ne, na ga sai kallonta kike yi. Ita kuma tana yin ki da sannu-sannu, kamar wacce ta daɗe da saninki. Saboda na ga ita ba kasafai take duba patient ba. Rantsa ido Rumaisa ta yi ta koma ta kwanta kamar ba za ta ce komai ba. Sai can kuma ta ce ban santa ba. Ganin ba ta son magana ya sa Momi ta yi shiru, ba ta ƙara cewa komai ba. Su Ahmad da Mujahid ne suka turo ƙofar suka shigo, hannunsa ɗauke da leda, suka ƙarasa gaban drawer suka ajiye. Momi suka yi wa sannu, sannan suka juya wajen Ruma suka ci gaba da taɗin su. Sama sama Rumaisa take amsa maganar su, saboda hankalinta yana wani waje daban. Momi kuwa hankalinta yana kan Rumaisa da ta ga yanayinta ya canza. Yar ƙaramar wuƙa Mujahid ya ɗauko ya matsa gefen gadon Ruma. Ya ɗauki apple yana yankawa sala-sala yana miƙa mata. Rumaisa ta sa hannu ta karɓa, cikin nutsuwa ta kai bakinta. A hankali ta fara taunawa kamar wacce ba ta so. Tsayawa Mujahid ya da yankan ya ce, a'a, Ruma ya na ga yanayinki ya canza. Wani wajen ne yake miki ciwo? Murmushin da bai kai zuci ba ta yi ta ce, a'a, me ka gani? Ahmad ne ya amshe zancen da faɗin, ni ma na lura, kamar kina zaune ne kawai a nan amma hankalinki yana wani wajen daban. Limshe ido Rumaisa ta yi a hankali, alamun ba ta son maganar. Cikin lokaci kalilan bacci ya ɗauke ta, kamar wadda dama jira take yi ta kwanta. Ganin ta yi bacci ya sa Momi ta ce Ahmad ya tashi ya kai ta gida. Zuwa an jima sai su dawo, shi kuma Mujahid ya zauna da ita ko za ta buƙaci wani abin. Dakta ta shiga ofis ɗinta, sai mamakin irin kallon da Rumaisa take yi mata take. Kallon ya tsaya mata a rai sosai. Duk da kallo a wajen mutane za ta iya cewa ta saba da shi, domin duk inda ta shiga sai an kalle ta. Kyawunta, dukiyarta, izzarta, tafiyarta, da komai ma abin kallo ne. Amma jikinta yana bata akwai dalilin wannan kallon da Rumaisa take yi mata. Jikinta yana bata akwai wani al'amari ɓoyayye a ƙasa. Wannan kallon da Rumaisa take yi mata ya sha bamban da irin kallon da jama'a suke mata. Wace ce wannan yarinya kenan? Wace ce ita? Menene dalilin wannan kallon? Kuma ta lura, kallon da take mata kallo ne mai cike da al'ajabi, tuhuma da kuma tsoro. Tana yi mata kallo kamar mai son gano wani abu a tattare da ita. Duk yadda ta kai ga son fassara wannan kallon abin ya faskara. Al'amarin da ya tsaya wa dakta a rai kenan, ya sa ta kasa taɓuka komai. Ko aiki bata yi ba, patient ɗin da take da appointment da su bata samu ta duba su ba. Bata daɗe a cikin asibitin ba ta koma gida. Dama zuwanta kenan, ta fara shiga ta duba Rumaisa, ta ci karo kuma da abin da ya hana ta sukuni. Ƙarasowa Jidda ta yi wajen da Yarima yake tsaye, ta kamo hannunsa cikin shagwaba ta ce, "Honey, please, tun safe fa nake bin ka, amma ka ƙi kula ni. Kuma na tambaye ka me yake faruwa, amma ka yi min shiru. I need you." Ta yi magana tana hugging ɗinsa. Shigewa jikinsa ta yi sosai. Ta ce, "Honey, baka ji abin da na ce ba ne?" Ya kalle ta da shanyayyen idanuwansa wanda suke lumshewa kamar yana jin bacci. Bai tanka mata ba. A hankali ya furzar da iska, ya kuma shafi sumar kansa. Ƙara shigewa jikinsa Jidda ta yi tana wani irin salon da zai ɗauke masa hankali. Hannu ya sa ya cire ta daga jikinsa. Ya ce, "Jidda, please, bacci nake ji.
Yana faɗin hakan cikin nutsuwa ya juya zuwa ɗakinsa. Ya shige haɗe da dannawa ƙofar ɗakin lock. Cikin takaici Jidda ta bi ƙofar ɗakin Yariman da kallo. Yarima bai fito falo ba har sai da ya gama shirinsa na fita. Ya shirya cikin ƙananan kaya wanda suka amshe su suka ƙara fito da kyakkyawar halittarsa mai ɗaukar hankali. Wanda abu ne mawuyaci a yi masa kallo ɗaya a ɗauke kai. Ko da ba don son ran mai idanuwan ba, amma idanuwan sai sun ƙara biɗar ganinsa. Ƙamshin turarensa ya karaɗe duk ilahirin fatsinsa. Fitowa ya ba tare da ya tsaya neman Jidda ba, ya fice daga fatsin gaba ɗaya. Da sauri ta shirya zuwa asibiti don ganin patient ɗinta wacce ta kwana da tunaninta a rai. Tunani ne yake cinta a rai sakamakon kallon da patient ɗin nan take yi mata. Kallo mai cike da ma'anoni kala-kala. Ƙarfe 9 na safe daidai ta yi mata a cikin asibitin. Saɓanin baya da bata shiga sai wajen ƙarfe 11. Wata rana ma takan fi haka. Sai da ta fara isa ofis ɗin da ta yi wasu abubuwan da za ta yi. Zuwa 10 haƙurinta ya gaza. Ta miƙe domin ganawa da patient ɗinta, yayin da zuciyarta take tsananta bugawa. A hankali ta murɗa handle na ƙofar ɗakin ta shiga. Cikin salonta mai cike da nutsuwa, isa, izza da kuma taƙama. Wannan karan tun da Rumaisa ta fuskanci yanayi irin na jiya, ta tabbatar dakta ce za ta shigo ɗakin. A wannan karan ta yi ƙoƙarin controlling kanta. Tana son ɗaga idanuwanta ta kalli daktan, amma ta hana kanta aiwatar da hakan. Ta yi hakan ne sakamakon halin da ta kwana jiya. Kwata-kwata bacci bai ɗauke ta ba. Bata rintsa ba har aka kira sallah asuba. Tana jiyo muryar dakta suna gaisawa da mama. Ta rintse idanuwanta kafin ta ƙaraso. Ƙarasowa daktan ta yi yayin da takun takalminta yake ba da sauti ɗas-ɗas. Sautin yana dukan kunnen Rumaisa. Tana ƙara rintse idanuwanta. Tsayawa daktan ta yi a bakin gadon. Ganin yadda Rumaisa ta rintsa idanuwanta ya tabbatar mata ba bacci take yi ba. Ta yi hakan ne don kaucewa ganinta. Murmushi ya subuce mata sakamakon mamakin da ya kama ta. Cikin zuciyarta kuwa tana tambaya, wannan wace iriyar yarinya ce? Jiya ta yi ta kallon ta ba ƙaƙƙautawa. Yanzu kuma ba ta son kallon nata. Dubi fa yadda ta rintsa idanuwanta. Me hakan yake nufi kenan? Me yasa jiya ta yi mata kallo mai cike da ma'anoni da kuma wuyar fassara? Yau kuma ba ta son kallon ta gabaki ɗaya. Me yake shirin faruwa ne ma? Gyaran murya daktan ta yi a hankali, wanda ya sa Ruman ƙara rintse idanuwanta. Wannan karan murmushi daktan ta yi mai sauti. A fili ta furta, "Na san ba bacci kike yi ba. Ko za ki iya buɗe idonki? Ina son yi miki wasu tambayoyi." Ƙin buɗe ido Ruma ta yi. Ta ɗan tsaya jim. Amma Ruma ba ta da niyyar buɗe idanuwanta. Momi da ke gefe ce ta ce, "Ina ga ta samu bacci ne, don jiya kwana ta bata rintsa ba." Dakta ta jijjiga kai ta ce, "Okay, idan ta farka zan dawo." Ta faɗi hakan ne kawai, amma ta san Ruman ba bacci take ba. Tunanin abin da ya hana patient ɗinta bacci kawai take yi. Daktan ta dubi Momi. Cikin tambayoyin da suke cin ranta ta danne su. Ta zaɓo ɗaya wacce take ganin ita ce mafi sauƙi. Ta ce, "Yaya yanayin jikin nata?" Momi ta nisa ta ce, "To, da sauƙi kenan za a ce. Amma ina ga jikin ne ya hana ta bacci jiya." Dakta bata ce komai ba, ta juya ta fara tafiya. Ta kusan kai ƙofa ta jiyo murya Momi tana faɗin, "Dakta, please, ko zan iya tambaye ki game da abin da ya faru jiya?" Ta juyo tana duban Momi. Lokaci ɗaya ta samu kanta da son jin tambayar da Momin za ta yi mata, tunda tana da alaƙa da abin da ya faru jiya. Domin yanzu ba ta da abin da take son ji fiye da wannan abin. Momi ta ce, "Amma idan kina da wani abin za ki iya tafiya, babu damuwa." Dakta ta ce, "No, babu komai, za ki iya tambaya ta, ina jinki." Momi ta murmusa ta ce, "Okay, dama jiya na ga kamar Ruma tana kallon ki. Dan Allah me yake faruwa, ko kun san juna ne?" Ruma ba kasafai ta cika kallon mutane ba. A yanda na ji labarin kike kuma ba sosai kike duba patient ba. Ki zama so friendly da su kamar yadda kika yi wa Ruma jiya. Ruma, dakta ta maimaita a cikin zuciyarta. A fili kuma ta ce, "No, ban san ta ba. Ina tunanin ita ce ta sanna a wani wajen, amma aike mahaifiyarta ce, za ki iya tambayar ta." Momi ta murmusa ta ce, "Tana da zurfin ciki sosai, ba za ta sanar da ni komai ba. Amma ina ga kin yi mata kama da wani ne ko wata." Yaƙi kawai dakta ta ta juya ta fice. Ruma kuwa tana jin su bata buɗe idon ta ba har dakta ta fita daga ɗakin. Ofis ta koma tana ta juya sunan Ruma da maganar da Momi ta yi mata a cikin ranta. Ruma, dakta ta sake ambata. Ita a iya saninta, a iya rayuwarta ma bata taɓa sanin mai suna Ruma ba.
Bata ƙara komawa ɗakin su Ruman ba sai yamma, lokacin tana shirin tafiya. Ko da ta shiga ta samu Samir ya zo duba Ruma. Amma ga mamakin ta kunnuwanta suka jiyo mata Samir yana yi wa Ruma zancen aure. Me hakan yake nufi kenan? Shin dama ba ta da aure ne? Bata gasgata abin da kunnuwanta suka jiyo mata ba har ta ƙarasa cikin ɗakin. Bayan ta shigo, Samir ya yi wa Ruma sallama ya tafi. Momi kam dama tana waje ta bar sa a ɗakin. Ƙarasawa dakta ta yi tana yi wa Ruma kallo mai cike da tuhuma. Bata ce komai ba har ta gama duba ta. Kamar za ta fita, sai kuma ta dubi Ruma saboda zuciyarta tana ta azazzalarta. Ba za ta iya ɓoye tambayoyin da suke cinta a rai ba. Wace ce ke? Tambayar da ta fara jeho Ruman kenan. Kallon rashin fahimta Ruma ta yi mata. Dakta ta ɗora da faɗin, na shigo jiya kina ta kallo na. Kallo mai cike da tuhuma, zargi, da ma'anoni da yawa. Yau na shigo kin yi pretending kina bacci, wanda na san ba baccin kike yi ba. Yanzu haka kin kasa ɗago idon ki dube ni. Wace ce ke? Menene dalilin duka waɗannan abubuwan? Ruma bata tanka ba sai hawaye da yake bin kumatunta. Ta kasa bawa dakta amsa. Ganin hawayen da yake sauka akan kumatunta ne yasa jikin dakta yayi sanyi. Ta diyo kalaman da ta faɗa mata take yi, ko za ta ji wata magana da ta faɗa mai zafi da har ta sa Ruman kuka. Nan take jikinta ya sanyi, hankalinta ya tashi. Ta san tana da faɗa sosai, amma tana da tausayi da raunin zuciya. A hankali Ruma ta sa hannu ta kauda hawayen fuskarta. Cikin sanyin murya ta ce, ban san ki ba, kuma babu dalilin kallon. Yayin da ta yi magana cikin sanyi ya ƙara sa jikin dakta ya yi sanyi sosai, saboda ta yi maganganun ne da murya mai cike da damuwa. Numfashi dakta ta fitar a hankali, sannan ta ce, shi kenan. Yanzu ki samu ki huta saboda yanayin jikinki. Tana gama faɗin hakan ta juya zuciyarta cike da al'ajabin Ruma. Yarima bai tsaya ko ina ba sai sashin mahaifinsa. Bayan sun gaisa sun ɗan taɓa taɗi, sannan ya wuce sashin mahaifiyarsa. Ya yi mamakin ganin Anti Lubaba a gida, sanin cewa yanzu kamata ya yi a ce tana asibiti. Ya ƙarasa cikin ɗakin da salon tafiyarsa ta ƙasaita, wadda baya iya canza ta a ko'ina, a kowane irin hali, haka tafiyar tasa take. Ammi ta saki murmushin ganin Yarima, don kwana biyu bata sa shi a idonta ba. Ya ƙarasa ya zauna gefen Anti Lubaba yana fesin amminsa. Ya ce, barka da rana Ammi. Ammi ta ƙara sakin murmushi ta ce, barka Yarima, ka tashi ƙalau? Lafiya, Yarima ya amsa a taƙaice. Sannan ya juya wajen Anti Lubaba ya ce, barka. Anti Lubaba cikin nuna kulawa ta ce, barka Yarima. Shiru ne ya ɗan ziyarci falon, sai can kuma Anti Lubaba ta katse shirin da faɗin. Ban san zan zo nan ba, da na zo maka da Asim. Wallahi wata feshin ce tunaninta ya sa na bar asibitin ba tare da na shirya ba. Babu komai, Yarima ya faɗa sannan ya miƙe zai fita. Ammi da ta gama karantar yanayinsa ta ce, Yarima dawo nan ka zauna mu yi magana. Bai musa ba ya dawo ya zauna, ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya zuba ido akan zarazaran yatsun ƙafarsa. Jikin Anti Lubaba ya sanyi sosai, ta matsa kusa da shi cikin damuwa da nuna kulawa ta ce, Yarima me yake faruwa? Wani abin ne ya same ka? Yarima bai ɗago kansa ba, Ammi ta amshe zancen da faɗin. Lubaba, Yarima ya daɗe cikin wannan halin. Babu yanda ban yi ba Yarima ya faɗa min damuwarsa, amma ya ƙi. Da farko na ɗauka idan matarsa ta dawo zai canza, amma bai canza ba, yana nan a yanda yake. Yarima ya kasa cire damuwa a ransa. Baya tunanin mutanen da suke tare da shi. Baya duba yanayin wannan masarautar. Ba kuma ya la'akari da cewa damuwarsa shi kaɗai ta isa ta tayar da hankalin kowa. Damuwarsa shi kaɗai za ta hana iyayensa sukuni, ta sanya su a cikin damuwa ta hana su walwala. Riƙo shi Anti Lubaba ta yi ta ce, Yarima, wani abin yana damunka. Na daɗe da fahimtar hakan. Tun mutuwar Abbas har yanzu baka dawo daidai ba. Yarima bai ɗago kansa ba. Lokaci ɗaya kala kyawawan idanuwansa ta sauya daga fari zuwa ja. Yana fidda numfashi mai zafi. Jin hakan ya sa Anti Lubaba ta kai hannu ta ɗago fuskarsa. Ganin yadda idanuwansa ya canza ya sa gabanta ya faɗi. Eh lallai yau ta tabbatar akwai abin da yake damun Yarima. Ba mutuwar Abbas kaɗai ke sanya shi cikin wannan damuwar ba. Anti Lubaba ta ce, Yarima, ka yi wa girman Allah ka faɗa mana abin da yake damunka. Wannan damuwar ba za ta kai ka ko ina ba. Ka fidda abin da yake cikinka. Mu sama wa kanmu mafita. Ko zancen rashin haihuwan nan ne ke damunka. Wannan kuma ai iko ne na Ubangiji. Amma kuma za mu nemi magani. Ba za mu tsaya ba. Don ko yanzu ma shigowar ka zancen da muke yi da Ammi kenan. Na samu wani dakta mun yi magana da shi game da matsalar. Dama ko baka shigo ba zan kira ka.
Don mu zauna mu tattauna akan lamarin. Yarima ya jijjiga kai kawai don ya kasa magana. Anti Lubaba ta ci gaba da faɗin, "Insha Allahu za a dace, Yarima. Kai ma za ka kalli gudan jininka a duniya. Don haka ka daina sanya damuwa a ranka. Duk da damuwar ta zama kamar dole ne, amma ka rage damuwar." Ammi ta ce, "Lubaba, ba wannan ne ainihin matsalar Yarima ba. Akwai wani abin a ƙasa wanda yake damunsa kuma baya so kowa ya sani. Akwai lamarin da yake nukurkusarsa a cikin ransa, amma ya kasa furtawa. Ya manta cewa furtawar da zai yi shine samun maslaharsa." Yarima ya ƙara jijjiga kai, ya nemo duk wata dauriyarsa ya ce, "Babu amfanin faɗin abin da yake damuna a halin yanzu." Da mamaki Ammi da Anti Lubaba suke kallon Yarima. Ya miƙe ba tare da ya ƙara faɗin komai ba, ya bar Ammi da Anti Lubaba cikin mamaki da rashin abin faɗa. Da ƙyar Anti Lubaba ta dubi Ammi ta ce, "Tabbas akwai abin da yake damun Yarima. Ban taɓa jin Yarima ya furta wata kalma makamanciyar wannan ba." Ammi ta ce, "Lubaba, damuwar Yarima tana hana shi sukuni. Ko da wani abin nake yi, idan na tuna damuwar Yarima, sai na ji gaba ɗaya na rasa nutsuwata." Anti Lubaba ta sauke numfashi mai ɗumi ta ce, "Ammi, dole a san abin yi akan matsalar Yarima. Yanzu zan bi fatsin Abba. Za mu yi magana sai mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin." "To," Ammi ta amsa. Anti Lubaba ta wuce fatsin mai martaba. Bayan sun gaisa ta ce, "Abba, dama magana ce akan Yarima ta kawo ni." Mai martaba ya ce, "Wani abu ne ya faru da magajin garin?" Anti Lubaba ta ce, "To, Abba, ba na ce ba yanzu dai. Amma Abba, Yarima yana cikin damuwa sosai. Ya kamata Abba ka tursasa shi ya faɗa maka damuwarsa. Saboda ina da yaƙinin kai kaɗai ne a duniyar nan Yarima zai iya faɗa wa matsalarsa. Abba, ya kamata a san halin da yake ciki, a nemi hanyar magance ta tun kafin lamarin na ya fi ƙarfinmu." Nan take hankalin mai martaba ya tashi, domin ya ƙi jinin duk wani abin da aka ce ya sami Yarima. Baya iya ɓoye tashin hankalinsa akan lamarin Yarima. Yanzu ma da Anti Lubaba ta zo masa da wannan zancen, ya shiga tashin hankali matuƙa, har ta shiga rarrashinsa da faɗin, "Abba, kai ma kar ka sanya damuwa a ranka. Ba wannan lokacin ba ne ya kamata mu ɗaga hankali. Mu dai yanzu mu san abin da yake damun Yarima, shine babban matsalar da take gabanmu. Tashin hankalinka zai iya juya lamarin ya dawo wani abin daban." Mai martaba ya nisa ya ce, "Na ƙi jinin duk wani abu da zai taɓa min Yarima. Ba na son ɓacin ransa ko na sakan, balle har na gan shi cikin damuwa. Sai na ga kamar na gaza masa ta wani fannin ne har ya kai shi ga shiga damuwa." Anti Lubaba ta ce, "Na sani Abba, mu ma duka haka Yarima yake a namu wajen. Sanin hakan ne sa na zo wajenka domin sanin mafitar da za mu ɓullo wa lamarin." Mai martaba ya nisa ya ce, "Zuwa gobe zan kira shi, sai na ji damuwar tasa. Insha Allahu zai faɗa min. Amma in dai da sa hannun wani a cikin damuwar magajin gari, ba na jin zan iya yi masa afuwa sakamakon taɓa min abu mafi soyuwa a wajena." Anti Lubaba ta ce, "Abba, ni zan tafi, amma zan kira na ji yadda kuka yi da shi." A haka suka yi sallama da mai martaba. A ranar mai martaba bai samu rintsawa mai kyau ba, saboda gani yake yi kamar gari ba zai waye ya samu zantawa da Yarima akan abin da yake damunsa ba. Washe gari kuwa da wuri ya aika cewa yana son ganin Yarima, saboda sanin cewa ba kullum yake zuwa gaishe shi ba. Kiran da mai martaba ya sa a yi wa Yarima ya riske shi, don haka ba tare da ɓata lokaci ba Yarima ya amsa kiran mahaifinsa. Bayan sun ɗan taɓa hira kamar yadda suka saba, duk da kusan kafa zancen mai martaba ne yake yin sa, shi dai Yarima sai dai a bar shi da amsawa. Mai martaba cikin nutsuwa ya dubi Yarima ya ce, "Magajin gari, wata magana mai muhimmanci nake so mu yi da kai. Ba na so ka ɗaga hankalinka ko ka sa wa ranka damuwa. Ina so ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Sannan ka yi min alkawari za ka faɗa min gaskiya, duk da na san ko kaɗan ƙarya ba halinka ba ne. Ba na son wani ɓoye-ɓoye, kai tsaye nake buƙatar amsa. Ni mahaifinka ne. Idan akwai wani abu da nake da shi a duniya ya kasance ba zai amfane ka ba, magajin gari, ba na fatan Allah ya bani shi. Sannan ina so ka sani, idan kana cikin damuwa, da zarar lokacin da na san damuwarka, tawa damuwa takan ninka taka sau 70. Babban abin bakin ciki na a duniya bai wuce in ganka cikin damuwa ba kuma ni ba ni da halin da zan yaye maka damuwar. Idan hakan ya faru, nakan yi kukan takaici na zub da hawayen bakin ciki. Sannan na kwana gaban Ubangiji ina kai kuka na gare shi, saboda ina da tabbacin idan abu ya gagare ni, shi kaɗai zai iya yi min maganinsa." Mai martaba ya nisa sannan ya ci gaba da faɗin. "Magajin gari, tabbas na san kana cikin damuwa. Akwai wani lamarin da yake damunka, kuma kana ɓoye da shi amma ka kasa sanar da ni. A yau ina so idan har na isa mahaifinka, ka sanar da ni damuwarka da duk wani abin da yake damunka." To masu saurare, Za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.